Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a tashar taku mai albarka, wato AMD TV Hausa. A yau ma a cikin wannan bidiyon mun zo muku da jerin matan Kannywood, wato mafiya arziki da kuma manyan motoci, gami da yawo zuwa ƙasashe daban-daban a cikin bidiyon namu na yau. Sai ku biyo mu a cikin bidiyon namu na yau domin ku ga mata dalla-dalla gami da ta ɗaya a cikin wannan lokaci. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan ne farkon shigowar ka cikin gidan wannan TV, to ka danna mana subscribe kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan ne ke bamu damar ci gaba da kawo muku labarurrukan mu da zarar mun dora har suke zuwa gare ku. Masana'antar Kannywood masana'anta ce da ake samun maƙudai kuma miliyoyin kuɗaɗe, musamman a wajen mata, ko kuma in ce wajen jarumai mata da suke cikin wannan masana'antar. Yadda za ga suna saka suturu na alfarma gami da hawa manya-manyan motoci, ga wadaƙa da kuɗi, gami da yawo ƙasashe-ƙasashe daban-daban, daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo yadda za mu rore muku zare da abawa a daidai wannan lokaci, yayin da muka zakulo muku matan da suka fi kowane mata kuɗi a cikin wannan bidiyon namu. Ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan bidiyon namu gadan-gadan kai tsaye. Jaruma ta biyar da za mu kawo muku ita ce Aisha Najamu, wacce kuka fi sani da Aisha Izzar So. Aisha Najamu Izzar So dai, wato cikakken sunanta Aisha Abdulra'uf, kuma ita ɗin haifaffiyar jihar Jigawa ce, wacce aka haife ta a shekara ta 1997. Ta shigo cikin masana'antar Kannywood, inda ta shahara a cikin wani shahararren fim da ake kira Izzar So, inda a nan ne ma ta samo sunan Aisha Najamu Izzar So. Yanzu haka Aisha tana ɗaya daga cikin manyan jaruman cikin masana'antar Kannywood. Tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman da suke samun kuɗaɗe a halin yanzu, duba da yanayin yadda take aiki da babban furodusa a cikin masana'antar Kannywood, wato Bashir Mai Shadda, inda kowa da ya riga ya san shi shine tilo guda ɗaya yadda yake kawo ci gaba da kuma samun yadda kowa zai samu nasa a cikin masana'antar Kannywood, gami da maza da mata, musamman ma ɓangaren tallace-tallace gami da kamfanonuwa da dama daban-daban. A yanzu haka Aisha Najamu tana yin tallace-tallace kamar irin su Kindim, kamfanin sai da shaddodi, kamar irin su Hanantat, Shehu Dan Ƙwarai, da kuma manya-manyan attajirai waɗanda take wa talla, ko kuma in ce manya-manyan shagunguna da kuma manya-manyan 'yan kasuwa wanda take fafata aiki da su. Sannan ta kasance ambasada ta kamfanonuwa da dama. Sannan za mu iya cewa kaf a cikin masana'antar Kannywood babu macen da ta kai ta. Sannan babu jarumar da ta kai ta sa falla-fallan hotuna a shafukanta na sada zumunta na gami da tallace-tallacen da ake bata. A yanzu haka za a iya cewa tana ɗaya daga cikin jarumai waɗanda a cikin wannan shekarar da muke ciki ta 2024 tana ɗaya daga cikin jaruman da tafi kowa karɓar tallace-tallace na tsawon shekara ɗaya wanda suka wuce, inda a cikin wannan jeri akwai irin su Momee Gombe, Maryam Booth da kuma irin su Amal Umar. Amma kuma za a iya cewa Aisha Najamu Izzar So ta shafe su ta shanye. To bincike ya tabbatar mana da cewa adadin dukiyar wato Aisha Najamu Izzar So a wannan shekarar da muke ciki, wato ta 2024, ya kai kimanin dalar Amurka dala 50,000, inda wannan kuɗi ne masu matuƙar nauyi idan aka juya su a kuɗin Najeriya. Inda wannan shine ba ta damar zuwa na biyar a cikin jerin matan da muke da su guda biyar. Jaruma ta huɗu wato ita ce Maryam Yahaya. Maryam Yahaya fitacciyar jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, kuma mai matsakaicin shekaru, wacce ta samu maƙudan kuɗi, wacce ta tara kuɗin da waɗanda suka daɗe a cikin masana'antar Kannywood ɗin ba su samu kuɗin da ta samu ba. Maryam Yahaya daga shigar ta cikin masana'antar Kannywood, wato bata daɗe ba ta samu ɗaukaka da shahara a cikin wannan masana'anta, inda a yanzu haka take da shekara 25, kuma haifaffiyar jihar Kano ce, inda a yanzu haka jarumar take ɗaya daga cikin waɗanda suke jan zaransu a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Duk da takon biyu ba a ganta a cikin wasu fina-finai na cikin masana'antar Kannywood ɗin ba, ma'ana ko irin wannan series series ɗin da ake yi, inda za ka ga ba a ganin wato Maryam Yahaya a ciki, inda waɗansu suke cewa ko ta kwanta dama ne, wasu kuma suke cewa a'a, yanayin kasuwancinta ne tafi mai da hankali, shi yasa ba a fiye ganin ta a ciki ba. Jarumar ta yi fina-finai kamar su irin Mijin Yarinya, wanda za mu iya cewa kusan fim ɗin ne ya ƙara ɗaga darajarta, aka santa ƙwarai da gaske kuma ta yi shura ta shahara. Sannan akwai fim mai suna Mansur na shahararren furodusa wato Abubakar Bashir Mai Shadda, inda fim ɗin ya samu haɗin gwiwar jarumai kamar irin su Ali Nuhu, Umar M Sharif, Maryam Yahaya Abdul M Sharif da dai sauransu, inda wannan fim ya kuma ɗaga darajarta kuma ya sa ta ƙara shahara. Sannan ta zo ta yi fina-finai kamar irin su Hafiz, Jaruma, Tsakaninmu, Mujadala, Gidan Kashe Ahu, Sarki Goma Zamani Goma, Sarina da kuma sauran fina-finan da Maryam Yahaya ta yi zarra kuma ta samu nasarar fitowa a ciki, yadda jarumar ita ma take samun tallace-tallace da dama kuma tana matuƙar samun kuɗaɗe a cikin kasuwancin da take yi. Bincike ya tabbatar mana da cewa tana da tarin dukiya a cikin wannan shekara ta 2024 da muke ciki, ya kai kimanin dalar Amurka wato dala 100,000, inda wannan kuɗi idan aka juya su a cikin kuɗin Najeriya wato ba ƙaramin kuɗaɗe ba ne ba. Wannan shine ba ta damar zuwa na huɗu a cikin wannan jeri. Sai jaruma ta uku a cikin wannan jeri, wato Hadiza Gabon. Hadiza Gabon fitacciyar jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, wato haifaffiyar cikin Gabon, wacce za a iya cewa ta daɗe ana damawa da ita a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Wato jaruma Hadiza Gabon tana da ainihin shekara 34, inda aka haife ta wato 1 ga watan Yuni cikin shekara ta 1989 a cikin Gabon, a wata jiha da ake kira Rigabalbili. Jaruma Hadiza Gabon jaruma ce da take taka rawar gani wato a cikin fina-finan Hausa da kuma fina-finan Turanci na kudancin Najeriya wanda ake kira da Nollywood, inda a can kudancin ƙasar ta yi fina-finai daban-daban wanda suka shahara, inda a nan gida Najeriya ta yi irin su Hauwa Kulu, Basaja Basaja Gidan Yari, Mijin Biza, irin su Agola, Auren Manga, Ashe Za Mu Ga Juna, Alƙibla, Gidan Badamasi da dai sauran fina-finan da jaruma Hadiza Gabon ta taka rawar gani a ciki. Inda a yanzu haka za mu iya cewa Hadiza Gabon ta mai da hankali wato a cikin shirin da take yi. A kwanakin baya inda ta yi hira ga wani jarumi, inda ya mata tambayar cewa ya ta daina fitowa a cikin fina-finai, inda ta amsa da cewa ita kuɗin da producer za su biya ta shi yasa ta daina fitowa a cikin fina-finai, inda ta amsa da cewar a yanzu ba za ta karɓi ƙasa da naira miliyan 1 ba idan za ta fito a ciki, inda za a iya cewa wato ta tara kuɗi ne niki-niki shi yasa take faɗin haka, inda a kwanakin baya ko naira 20,000 ka bata, 30,000, 10,000, karɓewa za ta yi tana godiya. Bincike ya tabbatar mana da cewar wato adadin dukiyar wato Hadiza Gabon ya kai kimanin dalar Amurka wato dala 150,000. Wannan kuɗi ne masu matuƙar nauyi idan aka juya su wato a naira. Wannan shine ya bata damar rige-rigen zuwa na uku a cikin wannan jeri da muke da shi. Sai jaruma ta biyu, wato jaruma Rahama Sadau. Jaruma Rahama Sadau wato shahararriyar jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood kuma haifaffiyar jihar Kaduna, inda a yanzu haka za mu iya cewa jarumar tana matuƙar jan zaranta wato a cikin wannan masana'antar, inda a yanzu haka tana tashi a masana'antar Kannywood kuma tana tashi a cikin Nollywood, inda a kwanakin baya ake ta maganganu akan jarumar Rahama Sadau, inda kowace shekara za ga jaruma Rahama Sadau tana ƙara samun ɗaukaka da kuma ƙara samun mabiya. Jaruma Rahama Sadau ita ce wacce tafi kowace jaruma da kuma kowane jarumi tarin mabiya a cikin shafin sada zumunta, inda take tarin mabiya kimanin miliyan 3,300,000, inda ta yi fina-finan Turanci wato cikin Nollywood da kuma fina-finan cikin Kannywood, inda a cikin fina-finan da ta yi suke tashi a yanzu akwai wani mai suna, inda yanzu ma fim ɗin wato an sake shi ne a cikin shekarar da muke ciki, wato shekara ta 2024. Wannan fim mai suna Bob Cat fim ne wanda aka yi haɗaka tsakanin jaruman Indiya da kuma na Najeriya, wanda akwai fim ɗinta da ta yi mai suna Rariya da kuma Matiya Zazzau, wanda za mu iya cewa shine fim na farko da ya fara shiga Netflix, da kuma sauran fina-finai daban-daban wanda ta yi na Nollywood da kuma wato Kannywood, wanda shahararriyar jaruma wato Rahama Sadau ta fito a ciki, inda wato shahararriyar jarumar ambasada ce ta kamfanin MTN kuma ambasada ce ta kamfanin Glo, inda ambasada ce ta kamfanonuwa da dama. Tana matuƙar samun kuɗi, inda bincike ya nuna mana wato a wannan shekara ta 2024 ya kai kimanin dalar Amurka wato dala miliyan 1. Wato wannan kuɗi ne maƙudai idan aka juya su a cikin kuɗin Najeriya. Wannan shine ya bata damar zuwa na biyu a cikin wannan jeri da muke da shi. Jaruma ta ɗaya wato ita ce jaruma da tafi kowace jaruma kuɗi a cikin masana'antar Kannywood, A cikin wannan jeri da muke kawo muku, wato ita ce jaruma Nafisa Abdullahi. Jaruma Nafisa Abdullahi jaruma ce wacce ta shahara a cikin fina-finai da dama kamar irin su Sai Wata Rana, inda tana ɗaya daga cikin jaruman da furodusoshi suke jin daɗin matuƙar aiki da ita. Duba da yanayin yadda in ka bata aiki, wato za ta tsaya ta yi aiki cikin kwanciyar hankali, kuma za ta yi aiki cikin nishaɗi da farin ciki, game da tarin dubban masoya a gare ta, inda ta da zaune tsaye ƙwarai da gaske a cikin shahararren shirin fim ɗin Labari Na, inda dubban masoyanta ba su so ta fita daga cikin wannan shahararren shiri na Labari Na ba. Ta karɓi award kamar irin su Afro Bollywood da kuma Best Actor a shekara ta 2017 da MTN Award a shekara ta 2016, inda ta yi fina-finai daban-daban kamar irin su Sai Wata Rana, Kalamu Wayet, Ya Daga Allah, inda a ɓangaren Nollywood ta yi fim mai suna Block Antenna da dai sauran fina-finan Hausa daban-daban, Ɗan Marayin Zaki da dai sauran fina-finan da jaruma Nafisa Abdullahi ta fito a ciki. Inda bincike ya tabbatar mana da dukiyar da jaruma Nafisa Abdullahi take da shi a shekara ta 2024, inda 2023 ma da aka yi kimanin dukiyarta ya kai kimanin miliyan 1.900 a dalar Amurka. Wannan shine ya bata damar zuwa na ɗaya, inda tafi kowace jaruma kuɗi, tattalin arziki a dukkanin matan cikin masana'antar Kannywood. Mun gode sosai da sosai, muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyo namu, a inda za ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Mun gode, kada ku manta da